إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد نبينا محمد رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau 2 ga watan Ramadan bayan shekarar ta 47 bayan 1,001, yau 19 ga watan 2 watan Fabrairu cika 2026. Kamar yadda muka saba bayani game da kaɗan daga cikin abin da ya faru a irin wannan ranaku na watan Ramadan. A irin wannan rana 2 ga watan Ramadan, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya fito daga garin Madina ya fuskanci garin Makka don a buɗe garin Makka, inna fatahna laka fathan mubina. Shi tare da ashabinsa, sahabbansa alkiram, a shekara ta 8 bayan hijirarsa daga garin Makka zuwa Madina, bi jaishin qiwamuhu alf alaf aw 10,000, da tawaga ta mayaka na sahabbansa gabaki ɗaya sojoji 10,000. A hanya wasu daga cikin ƙabilu na Muzaina da Juhaina da Ghifar da Sulaim suka haɗu da wannan ayari, aka samu tawaga ta 12,000 wanda da su Annabi sallallahu ya buɗe garin Makka. Wani gurin an buɗe da yaƙi, wani gurin an buɗe da kabarbari, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, sadaqa wa'da wa nasara abda wa azza junda wa hazama al-ahzaba wahda. Sau da yawa kiran sallah yana buɗe gari, yana saka tsoro a zakatun abokan gaba, yana ƙara ƙarfin zuciya ga muminai don su tabbatu akan wannan tafarki na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. A irin wannan rana ta shekara 132 bayan hijira, wanda ya dace da 13 ga watan April shekara ta 750 miladiya, Abdullahi Abul Abbas, wanda ake masa laƙabi da As-Saffah. An kira shi da As-Saffah ne saboda yana yawan zubar da jini. Kamar da aka sani, bayan Sayyidina Ali radiyallahu anhu an kashe shi, an masa kisan gilla, Allah ya sakanta masa. Sai Hassan ɗansa ya karɓa, rikicin ya sake dawowa fili. Hassan ya yi tanazuli ya ba Muawiya. Daga farin mulkin Muawiya sai zama daular Umayya ta karɓa. To ita ce take mulki har zuwa wannan shekara ta 132, lokacin da wannan Abul Abbas As-Saffah, wanda ke intisabi ga Abbas, shine aka ba daular Abbasiyya. Za ku ji an cewa Umayya da Abbasiyya. To wannan bawan Allah As-Saffah shine farko wanda ya zama khalifa a daular Abbasiyya, ya buɗe garin Dimashq a wannan rana 2 ga watan Ramadan. Hukuncin yaƙe-yaƙen suna wajen Allah. Musulmi ya yaƙi musulmi, musulmi ya kashe musulmi, ni da kai ba ruwanmu. Na farko ba a zamanin mu aka yi ba, kuma ba da yawun mu aka yi ba. Baka Allah ba zai maka tsiye bara na gobe kiyama, me yasa wani ya kashe wani? Babu ruwan mu a ciki. Allah zai duba ayyukansu, ya duba dalilansu, ya ba su abin da ya dace da su. Muna fata Allah ya musu rahama gaba ki ɗaya. Kamar da mu ma muna tsayar da idan da wasu za su ji sai su ce alƙiyama za ta tashi. Muna lalata, muna saba Allah, muna hargitsi, muna cuta, muna cuta kawo kanmu. To amma muna fatan Allah ya yafe mana, Allah ya mana rahma, Allah ya ba mu aljanna. A irin wannan rana aka yi yaƙin ma'arakatu balatu shuhada, wanda ake da sunan the Battle of Tours, ma'arakatu Tor, shine sansanin da daular wato Andalusiya suka yi ƙoƙari su fada cikin ƙasar Faransa. Wannan shugaba ko ƙa'idi wanda yake mujahidi, wanda ya ba da ransa ya sadaukar, shine Abdurrahman al-Ghafiqi, ya yaƙi shugaban Turawa na Faransa shine Charles Martel al-Faransi, ba Faranshi, a shekara ta 114 Hijiriya, wanda ya dace da 26 ga watan Oktoba shekara ta 732.
To a wannan yaƙi da aka yi, aka yi kwana 10 ana yi ana gumurzu, sai aka kashe shugaban musulmi Abdurrahman al-Ghafiqi. Dama al'adar yaƙi, in dai an kashe sarki shikenan, sai ka ga shauran dama dan sarki suke yaƙi, an ci ganima sarki ya ba da arziki, to kuma sai kasance an kashe shi, sai ga yaudara ta shigo, sai a fanɗare. To amma musulmi ba su yi yaudara ba, sai suka yansahibuna, sai suka dinga jan jiki suna matsawa daga filin yaƙi cikin dare har suka matse, suka fashe, aka neme su aka rasa. To amma dai kusan musulmi so aka ci nasara a kai saboda wasu abubuwa da musulmi suke yi ko da yaushe. Wannan yaƙin da aka yi shi ya yi togaciya, ya tare wato hujum, kai farmakin daular musulunci zuwa ƙasar Faransa. Da tuni daular Faransa ta zama ƙasar musulunci. Daga nan kuma sai Ingila, da tuni sun zama musulmai Larabawa. To amma saboda kusakuran da musulmi suke, suna barin tsarin Allah, suna barin tsarin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, suna fifita duniya akan rayuwarsu, nasullaha fa ansahum anfusahum, sai Allah ya jarrabe su, abokin gaba ma ya zo ya ci dungumin su, su zo yaƙi, Allah ya gama da su. A irin wannan batu nake so ne tsokaci akan makircin da Amerika take da Isra'ila, suke so su yaƙi Iran. Hakika duk musulmi bai taɓa yadda, musulmin kirki bai yadda a yaƙi Iran, saboda Yahudawa ne masu ruguza musulunci suke so su yaƙi wannan ƙasa. A cikin wannan ƙasa akwai mutanen arziki, akwai mutane masu kirki, akwai mutane masu san Allah da manzansa, akwai innocent people. Duk wani gari babu garin da yake ba mugu, babu mutumin arziki. Ko America ko Isra'ila, akwai mutanen da ke Isra'ila ba sa goyon bayan abin da Isra'ila take a ƙasar Falasɗin, ba sa goyon baya. To amma abin da muke nufi a nan, duk daular da za ta yaƙi ƙasa ta musulunci ba ma goyon bayanta. Sawa'un tsakanin musulmi da musulmi ko tsakanin kafirai su yaƙi ƙasar musulmi, ba ma goyon bayan haka. Mu fatan da muke yi, duk musulmi ya tsaya ya rayu ya bauta wa Allah rayuwa wacce take gamsasshiya cikin nutsuwa, cikin godewa Allah, kuma a yada addinin musulunci. Baka muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala kada ya ba Amerika da yan kanzaginta nasara, kada ya ba su ikon kai farmaki zuwa ga wannan ƙasa, saboda zamanta da makamanta da take da su, nukiliyan da take da shi yana ba su tsoro. Ba sa son labarin a ce wani mai rawani ko wani irin rawaninsa ya riƙe makaman da suke da shi, ba sa so. Wanda mai sa suka tsana wannan ƙasa? Saboda musulunci. La ilaha illallah Muhammadur rasulullah. Ana kallon alƙibla Makka, ana kanta alƙur'ani, ba sa son wannan al'amari. Domin ba mai da wannan lamari ba, muna nan muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala in ma kada ya bar wannan yaƙi ya kasance, ko idan ya kasance Allah ba musulmi nasara, Allah ba wannan ƙasa Iran nasara a kansu. Kuma ƙasar mu da aka turo mana turawa, an ce wasu an tura su Bauchi, ba su me za su yi a Bauchi ba, me kun su tafi can birnin Kebbi, sun tafi Bauchi. To wasu an ce an kai su Borno. Shi ba Amurke duk inda yake alherinsa kaɗan ne, alherinsa kaɗan ne. Yanzu mun ji labarin wani sojan ɗin Najeriya ya faɗa daga jirgin ruwa, ya faɗa ya mutu a cikin ruwa. To nace tura shi aka yi? Ɗan Najeriya bai taɓa hawa jirgin ruwa ba ne soja, har da zai faɗa ya mutu? Tun mu ji labarin sojinmu suna mutuwa a cikin ruwa ba sai yanzu. Kaga akwai makirci a ciki. Ta wani abu ya hango, ta wani abu ya ji, aka wayo aka sa shi aka jefa shi dan a kashe shi kada ya sada labarin. To haka ake, in an ga kana da labarin da zaka faɗa, asirin sai tonu, sai a yadda aka yi aka da kai. To yamkuruna wa yamkurullah, suna makirci, Allah yana makirci. Wallahu khairul makirin, Allah shine mafi alkhairin masu yin makirci. To Allah ya mana maganin America da duk abin ta zo na sharri, Allah mai da sharrin ta zuwa gare ta. Ta shiga Afghanistan, ta ɓata ƙasar, ta yi ɓanna, gashi yanzu kan babu ita. Ta shiga Iraq, ta yi ɓanna, ta yi zalunci, ya karkashe mutane. Innocent people ta dinga harbi sniper mai irin bindiga nan daga nesa mai cil ya ɗauke mutane. Haka suka dinga ɗauke mutane. Kuma abin da aka yi, suka samu Laraba suka cire musu tufafi, suka dinga musu lalata, ana ɗauka da kyamara, kowa ya sani a duniya ba abin da aka yi. To inna zulma la yadum, lallai zalunci baya dawama, akwai ƙarshen sa. Inna Allah la yuflihu adh-dhalimun, Allah baya ba da falahi da rabauta da tsira ga wanda suke azzalumi. America lokacin ta ya kusa, za ta kau kamar ba a yi ta ba insha Allah. Kamar yadda muka alƙawari jiya, mun fara karanta wannan aya saboda abubuwan da suke ciki masu muhimmanci ba mu samu damar kammala ba. Yau insha Allah za mu kammala. Malam zai karanta mana wannan aya ta 34 a cikin suratul Nisa. Fala tafaddal mashkur.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم. فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله، واللاتي تخافون نشوز.